A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To, bayan na riga na yi wannan, yanzu aikinsa ya ƙare. Sai za ku ga wannan power supply, ina ga kwanaki na nuna muku shi. To amma yanzu manufar ba shi nake so in nuna muku ba, zan gwada wani abu da shi. Wannan ma na riga na sayar da shi. Wato shi ma dai power supply ne, DIY ne, wato rechargeable, kuma za ka iya sa solan ka. Kun ga nan wajen inda na sa C charge kenan, ja da bakin nan, nan kuma wajen discharge ne. Za ku ga akwai mita a jikinsa. Nan zan iya ɗaukan 19 volt in kunna kwamfuta na, laptop ko wani abu da shi. Ga switch nasa na kunna shi, nan kuma na kunna abin nan ɗin gaba ɗaya, nan fuse ne. Sai kuma za ku ga nan zan iya cajin waya na guda biyu, amma amp ɗaɗɗaya yake cirewa, amp ɗaya ne. Shi yasa in mutum yana buƙatan, yanzu kamar yadda na nuna muku wannan, kun ga wannan duka abin cajin batir ne. Kaga wannan amp ɗaya, wannan amp uku. To kamar wanda yake da babban waya haka, yana so ya wasu abubuwa masu wannan, kaga dole ya buƙaci mai amp da yawa kenan, gwargwadon buƙatanka. Kaga wannan 2000, wannan 1000. To amma wannan kaga na sa masa meme amp ɗaɗɗaya ne. To kaga kowanne wato amp ɗaɗɗaya yake cirewa. Nan kuma caja ne, za ka iya cajinsa ta nan da ta nan na sola kenan, nan da nan, ko kuma za ka iya cajinsa ta nan. Kana sa cajin ka, kar cajan kuma ya wuce ba 13 volt, sai kunna ma wutan nan yana caji. Sai kuma me, nan duka yana cire ma 12 volt gaba ɗaya. Nan wajen yana cire 12 volt, 12 volt, amp nashi kuma 3 amp, 12 volt, 3 amp a ramukan nan. Nan kuma me aikinsa? Variable ne shi, zai iya raguwa, zai iya ƙaruwa. Me yasa wannan za ku ga module guda biyu kwanaki na nuna muku. Nan boost converter ne, nan kuma buck converter. Menene boost converter? In ya ji wuta kaɗan za ka ɗaga ya sama. Menene buck converter? In ka sa wuta za ka rage shi ya ƙasa. A wani faɗan za ka ji za a ce step down ko step up. To bayan na yi wannan, zan iya kunna. Ku duba wannan switch ɗin inda na sa zane guda biyu, boost kenan. Zan kunna wannan, kun gani batir ɗin da yake ciki 12 volt ne, amma har zan iya kai shi 30 wani abu. Kun gani akwai abin nan a ciki, kun gani. To batir 12 ne kuma gashi har ya je har nawa? 30. Wannan in ka sa igiya nan za ka iya ɗauka, kaga za ka rage in kana so ka yi wani aiki ko wani abu. Ka gani za ka rage. Ragewan yana zuwa 19, ba zai rage zuwa ƙasa ba. To in ka ce 19 zuwa ƙasa nake so fa, har zuwa voltage ɗaya, sai ka kashe wannan ɓangaren, ka saukar da shi zane ɗayan nan, buck converter. Ku duba voltage 32 ɗin kuma ya zama har voltage 1.5. To kaga zan iya ƙarawa, kun gani, har zuwa kuma voltage 18.2 ko 19. In ya zo nan shi kuma ina son sama da haka, sai in yi nan, sai in yi nan. Ma'ana nan boost, nan buck converter. Nan kuma kun ga wannan za ka iya nuna input da output ɗin wannan ɗin batir ɗin. Kun gani 19 ne ya shiga jikinsa, nan kuma ga abin da ya cire. To wannan dai yau zan ba mai shi, shi yasa ma na ce to gashi nan dai shi ma bari in yi wannan. Nan kuma zai nuna ma percentage ɗin, ko da batir ɗin ba full ba ne. Nan kuma mitan nan yana nuna ma 0.16 amp ɗin nan, ma'ana milli amp da ya ja. Yanzu haka standby kafin ka sa lodi, kayan jikin nan ga abin da yake ja ɗin. Kun gani kayan jikin kenan, abubuwan da ka kunna akwai tarukuce a ciki. In ka zo ka sa load naka, za ka ga zai ƙaru gwargwadon abin da ka sa ɗin. To wannan me yasa na kawo wannan? Ina so wannan mitan za ku ga shi ma wanda kwanaki nake cewa a taimaka mu haɗa kuɗi mu sayi abin nan a mita, saboda nawa ya ƙone. A lokacin da muka nemi karo-karo, dama kamar yadda na faɗa, abubuwa ne nake so in saya, kuma duk wanda dai zai sake koma ne zuwa ga amfaninmu musamman a channel.
To dama mita na, kun ga wannan wanda za ku ga na saye shi wajen ₦40,000, wanda ma yawanci aikin nasa ma ban more shi ba kafin ma in zo wasu abubuwan practical ɗin ma in nuna muku da shi. Clamp meter nan kun ga ya ƙone, kun gani. To sai nake cewa ina buƙatan clamp meter. To clamp meter da nake so buƙata kuma ya zama ya fi ma wannan ɗin kamar wannan, kaga saboda wasu dalilai da wasu abubuwa. Sai kuma ina son oscilloscope kamar yadda na faɗa mai channel biyu. To a gaskiya mun dai nemi abin nan ɗin da wasu sun ba da shawara a yi kaza, a yi kaza dai a group dai. Gaskiya kamar yadda na faɗa, akwai wanda ya tura mana ₦10,000, akwai wanda shi ma a gefe ya tura ₦10,000, sai wanda suka bada dubu biyu, mutum biyu ne ko me, sai mutum 1,000, abin da dai na samu. To gaskiya na sayi oscilloscope guda ɗaya kwanaki na nuna muku. Yanzu haka mai two channel ɗin ma na saye shi, amma ta ya na saye shi? Wannan ɗin da nake so in yi amfani da shi ɗin dole na sayar da shi. Kun ga na sayi wannan lokacin na yi magana, kuma yanzu dama na ce ni in ka sayi abu a hannuna ma ka taimake ni, domin aka ce wanda yake da kaddara mai asset ba matsiyaci ba ne. To abuna ɗin ma in ka saya, ni na saya wani, hakan ma ka taimake ni. In na yi sujada zan taya ka addu'a. Kaga da baka sayan ba, ba ni da shi, kuma baka sayan ba, kaga dai sai ya zama an yi haifuwan guzuma da ake faɗa ɗin kenan. To wannan wanda yake wannan ya saya a nan wajen, in ka ce za ka saya wannan mitan, za ka saye shi wajen ₦75,000. In ka samu da sauƙi za ka saye shi 70. To amma ga shi nan na sayar mishi ₦55,000 ne. Kuma dole na idan na sake samun wani kuɗi dole na in saya, ba zai yiwu ka zauna ba clamp meter. Duk da dai akwai mita na guda ɗaya babba wanda zan nuna muku a bidiyo na gaba, wanda amma shi ɗin yana da tsada sosai, wanda ma ya fi wannan ma tsada, amma dai dole zan nemi clamp meter ƙarami ɗin. To yau ina so in nuna muku in ka tashi sayan clamp meter me ya kamata ka zaɓa, me bambancin wannan da wannan. Duk da wannan zaka ga yana auna amp 400, wannan amp 100 ne, amma wannan ya fi sa. Me yasa? Abin da nake so gashi nan, idan na yi bidiyo sai in aika mai shi insha Allah, ko gobe ko jibi. Kun gani, mini AC DC clamp meter. Asali clamp meter na kasuwa masu araha ɗin yawanci AC yake auna, baya auna DC. Wannan kuma AC DC. Kuma za ka ga ACM 91 wannan model ɗin, akwai ACM 92. In ka ga 92 kar ka ce ai shine babba, in ka ɗauka shi kenan an daki hancinka. 91 ɗin shine wanda ake so. Za ku ga akwai da cikin abubuwan darajan da wannan mitan yake da shi, akwai true RMS. Ba kowane mita ne yake da shi ba true RMS, kuma yana auna AC da DC current. Sannan operating temperature za ka iya amfani da shi daga 0 degree zuwa har 40 Celsius degree. Storage za ka iya ajiye shi a 10 minus 10 har zuwa 50 Celsius degree, ba matsala, ma'ana zafin yanayi. Batir da yake cikinsa shine power supply ɗin AAA triple A, wato batir da muke kiransa da suna batir ɗin remote. Za ka ga ƙanana wanda akwai 2A, akwai 3A. 3A ɗin na remote 1.5 volt times 2, guda biyu ne a ciki. Function voltage ɗin kuma current, yana auna maka menene voltage, current, resistance, capacitance, frequency, temperature, continuity, live wire check, duka yana yi. Duk mitan da ka ji yana da capacitor, abin nan mita yana auna capacitor, kuma yana da frequency, kuma akwai true RMS, to mitan nan ka saye shi saboda darajarsa daban ne, kuma za ka ga yana da tsada. To kafin mu zo mu nuna wasu bayanansa, me za a duba? Wannan kamar yadda na faɗa yana auna a har amp 400. Wannan kuma yana auna amp 100, amma kuma wannan ya fi tsada. Me dalili? Wannan za ka ga color screen ne, wannan kuma za ka ga, kun gani yanzu, bari in kunna cikin ku ga, kaga black and white ne, amma wannan ya fi tsada. Me dalili? Wannan babba kuma auto, wannan kuma ƙarami kuma auto ne, amma kuma yana da abin nan ɗin range, ba full auto ba, amma me yasa ya fi tsada? To abin da ake duba yawanci yawa, kafin nan bari mu yi maganan wannan. Shi wannan yanzu a ka'ida in na tashi zan auna current, da aka ce masa yana auna amp 400, to baya jin, bai da sensing ɗin ƙananan amp, domin amp milli amp 100 ma in ka sa wannan zai rena, ba zai auna ba.
Milliamp 200 ma ba zai rena, ba zai auna ba, sai ya kai milliamp 300 zuwa sama tukun zai fara aunawa. To kaga da abin nan nashi kenan. Wannan sai masu irin manya-manyan aiki, masu gyaran air condition, masu gyaran borehole, tonan borehole, suna so su gwada abin nan, masu aikin mota, makanikai, electrician, batir ɗin mota da irin yadda kayan mota suke jan wannan. To kaga shi dama suna jan daga amp zuwa sama ne ma, milliamp 1000 zuwa sama ne ma zai dinga reading. Dan haka su za su yi amfani da wannan. Amma kai da kake abin nan ɗin, kana haɗa wasu abubuwa ƙanana, wataran solan kama zam ɗin, misali irin su 20 watt ɗin nan, amp da yake cirewa wataran milliamp 800, amp 1, amp 1.2, to dole ka nemi ƙaramin wannan wanda zai auna. Yanzu wannan daga amp 1 har zuwa amp 100, ma'ana daga milliamp kai, daga milliamp 1 har zuwa 100 yana ji, kuma zai auna ma daga milliamp 10 har zuwa amp 100, duk baka da matsala. Kaga mai aikin ƙananan abubuwa da sola ko irin abin nan namu na gyare-gyare ƙananan nan da construction muke, dole sai ka nemi mai jin abu taɓi kaɗan. Wannan baya jin taɓi da wuri, sai ya kai milliamp 300. Wannan kuma kaga milliamp 10 zai fara nuna maka, ƙasa da 10 zai fara nuna maka. Wannan shine bambancin su. Sannan kuma wannan yana da true RMS da na faɗa, wannan kuma bai da true RMS. Sannan kuma ina ga dai wannan shine abin da zan iya faɗa. Sannan kuma shi wannan yana amfani da Hall effect sensor. Akwai wani sensor da masu gyaran keke sun sani, ko muke sa su totur, ko kuma abin nan ɗin ba na totur ba, na jikin hub ɗin keke mai batir, e-bike. To yana da wannan sensor da shi yake amfani. Amma irin na kasuwa da ake saya 8,000, 10,000, shi da current transformer yake amfani. Don haka shi AC kawai yake auna. Masu gyara air condition da sauransu ne suke sayen shi, ko masu mu'amala da kayan wutan AC. Amma kai da kake amfani da kayan electronic ƙanana, to kar ka je ka sayi wancan, asara ne a gare ka. Ka nemi mai AC da DC, kuma wanda yake da Hall effect sensor, ba mai current transformer ba. To wannan shine. To in aka zo cikin abin nan kawai, in za ka zo, yauwa, akwai mutane da yawa suna kuskure. In ka zo auna current, misali, kun ga wannan shine clamp ɗin waya, kawai za ka kawo haka. Waya ɗaya ake sa, ba a sa waya biyu. In ka sa biyu ba zai nuna ma ba. Lokacin da za ka sa ta nan, za ka sa, sai ka sa plus ɗin. Idan ta nan ne kuma minus. Ma'ana current ɗin ya shiga ta nan ne ya fita ta nan, inda current ɗin yake tafiya. In ka canza sai ya nuna ma minus a nan wajen, amma dai duk dai awu da ya nuna ba matsala. Sannan kuma kan nan kaga yana iya, in dai ka yi amfani da cat 3, zai iya auna maka voltage 600 AC ko DC. Idan kuma cat 3 ne kai, cat 2, wannan cat 3 voltage 300, amp 100. To wannan arrow da kake gani, ana so wayan ya tsaya tsaka tsakiya haka. In so samu ne kar ya yi haka, ya tsaya tsakiya, kuma kar ya yi sama da arrow nan, ya tsaya haka ko ƙasa da arrow nan. In kana so ya nuna ma awu naka ɗin da dikka mai kyau ba tare da kuskure ba. Amma ko haka kai zai auna, ko haka kai, amma dai ya tsaya mai kyau. To wajen arrow nan ya yi ɗan ƙasa kaɗan haka, yawwa. Sannan kuma lokacin da kake auna, kake clamping ɗin, kawai ka cire wannan dan kar ya je ma ya taɓo ta ƙasa ya yi wannan. Wannan ba su da aikinsa, kawai haka za ka riƙe, gani. To sai kuma, yawwa, in za ka auna DC, irin kunna wutansa. Kun ga za ka auna, kun ga wannan wajen, kun ga wannan amp, tambarin amp, AC da DC duka, kun gani. To sai ka kawo sakan nan. Idan ka kawo sakan nan, sai ya nuna ma me a nan wajen. In ya nuna DC to ba matsala. In ya nuna AC fa, me za ka yi? Sai ka yi select, kaga AC, kaga ya nuna ma ga hertz ɗin frequency a sama na AC. In kai haka DC, in kai haka AC. To in dai AC za ka nuna, a DC za ka auna, wata ran kaga zai nuna ma wasu awu da yawan da gashi nan wanda baka sa komai ba. Ya za ka yi? Sai ka riƙe wannan zero, sai ce fit, sai nuna ma zero a sama, Z, ma'ana ka yi zero shi. In har yanzu bai ba, ka sake danna, ya ce fit, ya zama zero, ko kuma irin 1 2 ɗin nan, kar ka damu, amma dai ka kawo sa zero. Sannan za ka yi clamping, sai ya nuna ma abin nan mai kyau. Kamar yadda hankali, in kana so kuma ka auna voltage, ka tabbatar ka kawo shi nan.
In za ka auna wannan LOZ ɗin nan, low abin nan impedance, kuma a wajen voltage da za ka auna ɗin mai low impedance ko kuma low resistance. Nan kuma za ka auna diode ko kuma resistor ko capacitor ko buzzer, duk a nan ne. Kawai kana sawa automatically shi zai gane, tunda ya nuna ma open loop a nan wajen OL ɗin nan. Ko me ka sa kawai shi zai gane, smart ne. In dai ka kawo kan nan da resistor da capacitor da diode da buzzer, duka shi zai gane ya reading. In za ka auna temperature sai ka kawo nan. Kaga yanzu haka ma ko ban sa probe ɗin ba, ya nuna min yanzu haka yanayin da nake, inda nake, sanyinsa ko zafin duniya 32 Celsius degree, 32 Celsius degree, na sama kuma Fahrenheit. To in kuma ina so in auna abu ne mai zafi haka, ruwa ne, wani abu ne, sai in yi amfani da wannan abin. A takardarmu na gaba za mu yi magana akan sensor. Sensor za ku ji akwai wannan ana kiransa thermocouple sensor kuma thermocouple. Kaga sai in sa a nan ja, in sa shi a jikin ja, baƙi in sa shi a jikin baƙi. Gashi nan dai in ka sa sai ka ga wannan. Ko kuma bari in kunce, tunda dama dai an riga an saye shi kuma za a aika, sai ka sa haka. Idan ka sa, kun ga wannan shine sensor, wannan shine thermocouple ɗin. To yanzu ku duba a haka sai ya nuna min, bari in kunna wuta. Kun ga 32. To bari ku ga in sa wannan ɗin a baki ya ji zafin bakina, ku duba yadda zai tuntu. Kun gani? Ya ka duba da na cire a bakina, na ɗora kan harce na, da ya ji zafin bakina sai ya nuna 30 da wani abu. Kun gani? To bari in cire. Ya ji sanyin duniya ko in fura, kaga har zai zo ƙasa da wannan. In ka sa shi a cikin ruwan sanyi ko wani abu, wannan zai ɗauki wannan ɗin ya sa a cikin mitan. Idan baka sa wannan ba kuma fa na duniya, akwai abin da muke ce masa, ko duk wanda ya yi karatu, ambient temperature. Temperature da yake zagayen ka ɗin yanzu wannan shi yake auna. Ya ce min 32 ne yanzu digiri na duniya, ko inda nake kenan. Ba wai duniya gaba ɗaya ba, inda nake. Kun gani? To gaskiya wannan in kana da wannan baka buƙatan sai ka sayi multimeter, saboda abu biyu yake, clamp meter ne, multimeter ne. Duk abin da multimeter yake auna kaga akwai a jikinsa, har da ɗauriya, kuma akwai true RMS. To in kana so ka auna current ɗan kaɗan, ku duba har micro amp yana aunawa. To in ka ga mitan da yake auna micro amp, to ana son shi musamman a kayan electronics, saboda ɗan current ɗan kaɗan da ido baya gani ma zai auna ma. Ka gani haka micro, micro, ku duba tambarin micro a nan ma. Kun ga micro amp, ma'ana amp ɗaya ɗin ka raba shi sau miliyon sai ka cire ɗaya zai iya nuna ma. To duk mitan da yake da haka to ana son shi. Kun ga? Sannan kuma yana da live wire. Kana so misali in nayi haka, misali zan iya cire wannan ko in bar shi haka. Ina so in gwada waya a jikin wannan, wane waya ne live, ma'ana yake da wuta. Akwai neutral, akwai earth, akwai kuma waya mai wuta. To kawai probe ɗaya zan yi amfani. In nayi haka, kawai in na ɗaura wannan misali nan, sai mitan ya yi min reading, zai ce wannan shine waya mai wuta. Idan na sa waya ɗayan ko a cross ne sai kaga shiru. Domin a ƙa'ida ko irin wutan NEPA za ku ga ko a pole waya guda ukun nan za a ce ma na ƙasa shine earth, na tsakiya, ko kuma wata ran da colour za a yi amfani za a ce ma blue, yellow, kore kaza da ma'anansa. To irin yanzu yadda muke wiring a unguwanninmu, a inda muke wayan a birkice, wani a sama, wani a ƙasa, wani a kwance, wani a zaune. To ta ya zan gane wannan shine earth? Ta ya zan gane wannan shine neutral? Ta ya zan gane shi wannan shine mai wuta, wannan mara wuta? To wannan mitan kawai in ka sa shi kan, sai ka kawo sa kan wannan kai.
Kaga live waya. To sai in yi haka, ina yin haka sai ya min reading, ya ce wannan mai wuta kenan. Idan na ɗauko waya ɗayan kuma na sa, sai ya zero, ba wuta. To ya nuna min wannan live waya kenan. To wannan mitan nan yana da wannan darajan. Sannan za ku ga wannan ma a wajen tallansa suna wannan, misali kana wani wandonka ko wani abu inda za ka soka wannan, shi ma za ka ga na wannan. Sannan da hannu ɗaya mutum zai ta control nasa saboda ƙarami ne kawai. Nan ma ba sai ka juya wani hannu ba, kaga. To a gaskiya wannan clamp mitan smart ne, kuma yana da sa a cikin clamp meter sa'annin shi ba za ka samu mai saukin kuɗi kamar shi ba a cikin sa'anninsa. Clamp mitan da aka fi amfani da shi, mutane suna saya, shine Unity. To Unity ɗin ka je saya, ko shi za ka saya, shine ake sayarwa 75,000, 80,000 ɗin. Kar ka yadda ka ɗauki mai, in dai kai ka san kana irin wannan ayyukan namu, ka ɗauki Unity ɗin akwai mai 100 amp. Kar ka ɗauki mai amp 200. Wani ɗin sai ya ce mar, to ai wannan mai auna 200 ne shine babba, wannan mai auna 300. A'a, kaɗan ƙasa ɗin. In dai kai kana fama da kayan electronic ƙanana, kullum ka ɗauki mai ƙasa. Kun ga yanzu wannan amp 100, to kai ma ka ɗauki mai amp 100. Kuma mai amp 100 ɗin zaka ga ya fi tsada. Unity mai amp 200 za a iya sayar ma naira 70,000 ko 65, amma mai amp 100 kuma sai ka ji 80,000 ko 75,000. To in ka ga mai amp 60 kuma za ka ga ya je wajen 100,000. Saboda me? Abun da zai auna ƙanana ɗin ake buƙata. Sannan kuma wannan yana da, in ka bar shi ya kai wasu mintuna baka kashe ba, zai mutu da kansa. Wannan ma abin da ake so a jikin mita, wato auto power off da ake faɗa, shi da kansa zai kashe kansa. Kuma in ka gama amfani da shi, ka ajiye shi akan bulb. Ka'ida ne wannan, saboda kar ka ajiye shi akan amp wataran ka manta ko wani ya je ya ma karambani ya ƙona ma, amma akan bulb shine ake so. To a taƙaice wannan shine, an riga an saye shi ma. In wani ya ga yana so shi ma, to za a iya kawo masa, tunda ni ma dole in sake saya, naira 55,000. Idan kuma kana gani akwai a garinku, akwai a inda kake, ko a Kano za a kawo ma, ko a Legas, ka je ka tambaya za ka ji, ko a irin su Jumia za ka ji naira 70,000, 75,000, 80,000. In ka saye shi kuma za ka biya kuɗin shipping. In kuma a irin ko a Kano ne ka ce a kawo ma, misali mu muna nan Maiduguri, kaga dole sai an ba mai mota naira 2,000 ko 1,500 ko 1,000 aƙalla kafin ya kawo maka. To in kana buƙata, naira 55,000 shine manufan yin bidiyon nan, kuma sai ya zama an samu amfani guda biyu. To akwai abin da za ka duba in ka sayi abu, kowane irin abu, kayan wuta, kar ka jefar da manual. Akwai wasu abubuwa masu amfani. Nan manual ɗin nan duk yaren Chinese ne, bari mu juya inda akwai English. Yawwa, ka lura da wasu abubuwa musamman a jikin mita. Bari mu ga wannan warning ne kawai, yadda za ka kula da mitan ka, kar ka je ka ɓata. To ka karanta in kana fahimtar Larabci a Turanci. Nan ma wasu tambari ne, in ka gani me yake nufi? It can be used to hazardous life condition a conductor kai, ma'ana ana nuna maka akwai wuta, akwai ja, akwai kamar yadda hankali, warning sign. Duk inda ka ga wannan a jikin mitan, za ka ga warning ake ma. Yawwa, kamar wannan da aka ce maka nan COM, bakin waya za ka sa. Nan input, kaga sai aka ce maka, aka sa ma wannan, ma'ana nan wajen yana jan mutum, nan ne hatsarin. Nan kuma fa ground. Sai aka ce maximum 600 volt, sai aka sa ma tambarin nan. Wannan tambarin maximum 600 volt. Duk wutan da ya wuce voltage 600, kar ka yadda ka je ka taɓa shi da mitan nan, ko ka ƙona mitan ko ka ji wa kanka ciwo. Inda ya wuce voltage 600, shine ma'anansa maximum 600 volt. Hatta wannan ɗin cable ɗin nan ko probe ɗin nan ka je saya, wannan yanzu kaga cat nawa ne? Cat 3 ne, 1K, 1 KB, ma'ana kilo 1, voltage kilo 1, ma'ana voltage 1000. Wannan wayan yana iya auna voltage 1000. Kun gani? Voltage 1000 shine kilo 1 ba, cat 3. Sannan amp ɗin 10 amp. In ka je ka auna sama da 10 amp da wannan cable ɗin, zai ƙone. Kar ya wuce 10 amp, kun gani? Sannan wannan abin gaban an nuna ma double insulation, ma'ana dai wasu abubuwa dai wanda Ba shine yanzu muke buƙata ba. To za ka ga wayannan duka karanta dai kafin nan. To kamar yadda na faɗa, wani abin kawai na riga na bayyana da Hausa, ba ma buƙata yanzu mu tsaya mu bayyana shi. A nan za ka ga akwai duk dai wannan ka karanta, ba shi nake buƙata ba. Yawwa, yanzu a nan aka ce maka DC current, DC current, DC za ka auna current na DC in 6 amp, zai iya auna ma 6 amp. Resolution, ma'ana motsin amp da zai iya ji, 0.001, ɗaya cikin dubu, ma'ana milliamp 1. Ma'ana abin in dai bai wuce 6 amp ba, to sai ya karu da milliamp 1 ma mitan nan zai nuna ma. Akwai mitan da irin milliamp 1 ɗin ba zai nuna ma ba, 2 ba zai nuna ba, 10, 20, 100, kamar yadda na faɗa wannan. Sai ya ji wajen lokacin da kake awo, in bai karu da milliamp 100 ba, ba zai nuna ba. In ya ragu da milliamp 100 ma ba zai nuna ba. Wannan fa milliamp 1 in ya karu ko ya ragu zai nuna. Shine ma'anar resolution. To ana so resolution ɗin abin nan ɗin yayi karanci sosai. Kun gani, 0.001. Nan kuma fa accuracy. Menene accuracy? Wato mitan nan abin da ya auna ma ɗin, nobody is perfect, kamar yadda Bature yake faɗa. Dukkan wani abin da Bature ya ko mutum ko me a duniya, ba kamalalle sai Allah. Allah kaɗai ne zai iya ma abu 100%. To Bature in yi maka abu zai iya cewa minus plus. Akwai abin da muke ce mar tolerance. Ka gani, minus plus. Ka gani, sai aka ce ma aka yi open bracket, sai aka ta 3% plus 5 count, sai aka yi close bracket. Me hakan yake nufi? Idan na auna amp, sai ya nuna min, misali da na yi clamping ya nuna min amp 1, to aka ce accuracy ɗin, ma'ana shin amp ɗayan nan 100% amp 1 ne? A'a, zai iya karuwa, zai iya raguwa da, shine plus, zai iya karuwa, minus, zai iya raguwa da 3 cikin 100. Amp ɗayan nan ka raba shi, amp da ya nuna ma misali a mitan amp 1, sai ka raba shi so 100. In ka raba shi so 100, to zai iya raguwa da kashi 3 cikin 100 ko zai iya karuwa da kashi 3 cikin 100. Abin amp 1 ne, amma zai iya nuna ma amp 1 ba ɗigo 3, ko ya nuna ma amp 1 da ɗigo 3. Wannan ba matsala. To wannan accuracy ma ana so a mita ya zama ɗan ƙarami sosai. To kaga yanzu wannan yana da kyau, dan na wani ɗin zaka ga ma a nan wajen zaka ga 5, kaga a nan 2%, wani naka zaka ga 3. Amma mita masu tsada da ake sayan su 100,000 da 150, 200,000, zaka ga ma accuracy 1 nan ɗin a 1%, wani ma zaka ga 0.5, ma'ana rabi. To irin wannan mitan ba kowa ne yake saya ba. Irin manya-manyan lecturori da su riga sun yi wannan, ko kuma irin wanda suke da kuɗi kuma suna son electronics suna wannan, zaka ga suna iya saya. Misali irin mitan nan da ake ce musu plug, zaka ga mita ɗaya multimeter kamar ka ce bai wuce naira 5,000 ba, sai a ce ma 300,000, 250,000. To su ne wanda suke da irin wannan accuracy. To amma wannan ma kaga a yanayin kuɗinsa accuracy sa yana da kyau. Nan kuma fa 2.5% in dai za ka auna milliamp 60, kaga resolution ɗin kuma zai iya jin 10 cikin 100 ko 1 cikin 10 ko 10 cikin 100, ka gani, ko 10 cikin 1000. Idan a nan ne kaga 1 cikin 1000, a nan fa kaga 1 cikin 100. Nan ma in ka zo auna amp ɗin ya kai 100 fa, zai iya cewa to 1 cikin 10, ma'ana milliamp 100 sai ya ƙaru zai ji. Milliamp 100 in ya ƙaru tukun zai ji. Amma a nan fa milliamp 1 in ya ragu ko ya ƙaru zai ji. A nan fa milliamp 10 yake ji, a nan sai ya ƙaru da milliamp 100 ko ya ragu zai ji, saboda amp ɗin ya yi yawa. To shi yasa ba a so amp ɗin ya yi yawa. Mitan da yake auna amp 500, 1000, to baya jin taɓi da wuri. To me ma'anan 5 count ɗin nan? Misali da na auna amp 1 a nan wajen, sai aka ce in ƙirga zai iya ƙaruwa ko ya ragu da 3%. To shin 3% ɗin ne? Eh, 3%. Sai in ce kuma sai a ɗauko wannan sau biyar, shine 5 count ɗin, ma'ana milliamp 5. 3% da kuma milliamp 5 zai iya ƙaruwa ko zai ragu. 3% da milliamp 5, resolution ɗin za ka irga sau biyar. In an ce ma 5 count, an ce 3 fa sau uku, an ce 2 fa sau biyu. To wayannan abubuwa ne wanda a mita in.
In ka tashi sayan mita, dole sai ka lura da su: resolution da range da accuracy. Sai kuma mai yawa, frequency. Wannan frequency ɗin akwai 60 har zuwa 1000 hertz, 60 hertz zuwa 1000 hertz. Wutan NEPA mu da muke amfani da shi, kun san 50 ko 60 hertz. To wannan har 1000 hertz zai iya auna maka. To kaga wannan yana da wannan sosai. Akwai irin mita ƙanana masu arhan nan, idan kawai an yi sa ne don ya auna ma 50 hertz ko kuma 100 ko kuma 150 kawai ya isa. Amma in ya je hertz 200, 300, sai ka ga ba zai ma reading ba, sai ya gum ya tsaya. To amma wannan fa har 1000 hertz, kaga daga 45 hertz zuwa 1000 hertz duka zai auna maka. Sai kuma yawa, amma dai duka ba mu da wannan. Yawa, in za ka auna resistance, kaga resistance daga ohm har zuwa mega ohm 60, mega ohm 60. Kaga mega ohm, ba kilo ohm ba, har 60. Kaga ba ƙaramin resistor ba ne za ka auna da shi. To idan capacitor ne, har zuwa microfarad 6000. Kaga microfarad 6000 ba ƙaramin wannan ba ne. Microfarad 6000, ma'ana 6 farad kenan. Kaga babu wani capacitor da zai shiga hannunka wanda ba za ka auna da wannan ba. Buzzer kuma 0.1 ohm sai fara fi ya nuna ma a wannan abun kamar abin nan nasa, resistance nasa ya kaɗan. Temperature kuma range daga minus 20 har zuwa 500 Celsius degree. Kun san yanzu shi ta ƙasa in aka ce ma minus a lokacin temperature, in ya je minus za ka ga kaza kaza kaza, in ya je har 1 komai zai daskare. Temperature ka in ya je 1 komai zai daskare, kamar cikin firiji. In ka ga abu ya daskare, to abin temperature ya zama 1. Idan ka ga abu yana tafasa kuma, temperature ya kai 100 kenan, 100. To wannan ta ƙasa ba ma 1 ba, minus 20, ƙasa da 1 kenan, an ce ma minus 20, duk zai iya nuna maka. Sannan ta sama har ya je ya wuce tafasa, kaga har Celsius degree 500 duk zai nuna maka. Kun gani? Sai kuma nan sauran bayanan duka me shi zai karanta. To abubuwan da ake duba kenan a jikin mita an zaka saya. Ba wai kawai ka kalli mitan da ido ya yi maka kyau ko wani abu, a'a, ka duba me yake aunawa, menene range nasa, menene, wato abubuwa da yawa, abubuwan da muka faɗan na accuracy sa, menene resolution nasa. To wannan duka za ka duba kafin ka sayi mita, kuma shine dalilin da ya sa mita yake tsada. To don haka wannan bidiyon na nuna muku wannan, gobe zan aika wa mai shi kayan nan. Sannan kuma kai ma da kake gani, in dai kana buƙatan clamp meter, in dai har za ka sayi clamp meter, to sai ka yi ƙoƙari. Wannan ma kyauta ne na buɗe abin nan sun sa a ciki saboda ka kunce ka sa batir. To saboda haka wannan clamp meter ɗin a gaskiya yayi. A clamp meter irin sa'anninsa, kamar yadda na faɗa, ban samu mai sauƙin farashi kamar wannan ba a irin kalansa, a irin sa'anninsa. Dama unit T 100 shine yake da wannan. To shi kuma kaga wajen ₦80,000. Saboda haka duk mai sayan clamp meter to zai iya tura kuɗin shi a saya masa, dan ba yadda za a yi ka yi iya gane current kai kuma ba ka da clamp meter. Musamman jama'a, in za ka yi abin nan, ya zama ka mallaki irin wayannan mitocin da kayan aiki. Akwai wanda shi ya kalli kayan aiki, gwargwadon kayan aikinka ne darajanka, musamman irin 'yan boko da sauransu. Kawai in ya zo kana haɗa masa short circuit yana farat farat, ka zo ka sa wani abu, ka ɗauko wani waya ka tsinka ka yi kaza. Daga ya kalli kayan aiki a wajenka, aikin da ba mamaki zai iya ba wani, in ka ce mar ₦5,000 zai iya cirewa ya baka. Amma in ga wani wanda ko da ya fi ka iya aikin, in ya ce zai mar a ₦1,000 ba zai yadda ba, saboda bai da abin awo. Gaskiya kuma hatsari ne. Yanzu haka ni ba zan yadda in fara gyara kayan wuta ba ba mita, gaskiya ba zan iya ba.
Gashi abin zan iya, amma akwai hatsari. Akwai hatsari, za ka iya ɓata kayan wani. A haka ne masu gyara da yawa suke ɓata kayan mutane. Maimakon ya gyara maka, sai ya ɓata maka, kuma sai a ce Allah ya ƙaddara. To ka ga wannan ganganci ne. Ya kamata in ka ɓata kayan mutane, baka da kayan aiki, to ka biya. Shine dama amfanin ko a je a yi karatu ko ka je ka yi training, sai a faɗa ma irin kayan aikin da ya kamata ka mallaka da sauransu. Kamar yadda dai kuke gani yanzu, insha Allah gobe zai je hannun mai shi, ko gobe ko jibi, ba sai na sa wannan ba. Ga kwalin shi. In mutum zai je aiki, ma'ana sai ya cire tafi da shi. To in kana buƙata, kamar yadda muka faɗa ma, kafin dai in ba dai kaya ba ne ya tsada yanzu dai, ₦55,000 in kana buƙata. Ga shi nan, ga kuma kayansa wanda insha Allah gobe zan tura masa. Wannan ya riga an ba da kuɗin kayan nan, mun riga mun kashe ma. Gobe za mu tura musu kayansu insha Allah. Mai wannan ma shi kuma yanzu ma zan tura masa. Duk abin da ka gani a wajena, in dai ya yi maka, kamar yadda na faɗa, na sayarwa ne. Ko pure water ka ga na saya ina sha, na sha rabi, to in kana buƙata ka ce nawa za a sayar ma rabin, kar ka damu. Yauwa, za a sayar ma, sai a nemi wani. Mu biyan buƙata shine wannan namu. To wannan shine ƙarshen bidiyo, za mu dakata a nan. Insha Allah akwai abu ɗaya wanda nake so in nuna, insha Allah, wanda bidiyon gaba za ku kalle shi.